Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato Permanent Committee na Fatwa da ke Saudi Arabia, sun yi magana akan rikici na zakka a volume nasu na 9. Wannan matsala ɗin akwai mai kama da ita a namba na 191 da 192, cewa dukkan dukiyar da tsammanin rashin dawowanta ya fi tsammanin dawowanta gare ka, babu zakka a kanta. Don daga cikin sharuɗa na zakka akwai milkan kamilan, ya zama mallaka da kake da absolute control a kansa. Kuɗin da baka da control a kansa, kake ta bibiyansa a dawo maka da shi, ya gagara a dawo da shi, suka ce wannan bai zama kana da control a kansa ba. Zakka tana magana akan abin da kake da iko a kansa ne. Shi yasa ko a hadisin aika Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu zuwa Yaman, fiyayyen halitta cewa yayi: "Inna Allah haftaradu alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." Hadisi na 1331 cikin Sahih Muslim. Kaga a wannan yake bayyana mana a fili cewa abin da ake da ikon karɓa ne a miƙa. To kuɗin da bai hannunka, yana hannun wani, kuma kama buƙata a baka ya gagara, ka bi ka bi ya gagara, a magana mafi inganci zakka ba ta wajaba a kanka a kansa. Sai dai idan aka baka koda bayan Ramadana ne ya shigo, to a lokacin sai ka cire wannan zakkar ka bayar, a ka'ida kenan. Amma in dai bai dawo wurinka ba, to ba za ka cire zakka a kansa ba. Amma kuɗin da ka ba da shi bashi, kuma kake ga kana da control a kansa, wanda ka ba ya ce anytime kake buƙata kuɗin is ready, ko kuma zai baka, kuma ka san yafi ƙarfin kuɗin, to a magana mafi inganci, matuƙar kana da ikon ka karɓa a kullum kuma a baka, to na ana cire zakka a kansa. Koma baya suka ce ba a wajabta maka zakka akan abin da baka da tabbacin zai dawo gare ka. Wallahu ta'ala a'alam.